Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, wato Rayuwa Top TV. A yau ne muka samu wani labari dangane da wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Murja Ibrahim Kunya, inda ta wasu kalaman ɓatanci na batsa, inda malaman jihar Kano ba su yi wata wata ba suka damƙa wannan bidiyo nata ga shugaban rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ba a yi wata wata ba aka kamo Murja. To mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da aka zauna ana tuhumar Murja Ibrahim Kunya akan kalaman batsan da take yi da kuma bidiyo na batsa da take yi, sai ta ce ita sam ba haka ba, ita ba ta yin wannan, ita dai waƙa ɗaya ta san dai ta yi mamin ɗinta zuwa biyu, waƙar Ado Gwanja wacce ya saki wato War da kuma Cas, inda ta ce sai kuma abu na biyu wanda ta yi bidiyo ta yi zagi lokacin wai da suka je Kaduna, sai wani ya yi posting ya rubuta cewa ta mutu. Ba a yi wata wata ba da babarta ta gani shine ta yanke jiki ta faɗi. Ita kuma Murja da ta dawo nan Kano sai ta zazzagi duk wanda ya yi wannan posting ɗin, ta yi wasu zagi da na marasa tarbiyya, inda suke cewa shugaban rundunar 'yan sandan jihar Kano ya ce a kai ta asibiti a binciki ƙwaƙwalwarta. To mai saurare, kar dai a sha'afa da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai za ka samu labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode mai saurare. Inda ga bidiyon nan yana zuwan ma a cikin wannan tasha mai albarka, hirar da aka yi da Murja Ibrahim Kunya. To a ta wani ɓarin kuma guda mutane suna cewa abin da aka yi shine daidai, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. To mai saurare, sai ka ci gaba da bin mu domin kawo ma wannan hira da aka yi da Murja Ibrahim Kunya.